Gidauniyar Sardauna ta ƙaddamar da horon ƙwarewa ga 'yan asalin jihar Jigawa. Hukumar Wayar da Kai ta Ƙasa NOA ta yi kira da a goyi bayan shirin kundin ƙasa na 747. A ƙarshe kuma, hukumar fansho ta jihar Jigawa ta raba fiye da naira biliyan 12 ga 'yan ritaya sama da 5,000. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na Kumban Labarai. Sunana Kamila Muhammad Lawal, ga labaran kamar haka. A wani sabon yunkuri na ƙarfafa dogaro da kai da bunƙasa tattalin arziki, Gidauniyar Sardauna Memorial Foundation ta fara horon bunƙasa ƙwarewa na tsawon mako guda ga 'yan asalin jihar Jigawa. Shirin na daga cikin ayyukan tunawa da gudunmuwa da marigayi Firayim Ministan Arewa Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto ya bari na ci gaban ƙasa. Muhammad Askira na tafa da rahoton.
An buɗe horon bunƙasa ƙwarewar rayuwa na tsawon mako guda da gidauniyar Sardauna Memorial Foundation ta shirya a hukumance a jihar Jigawa domin matasa da mata daga sassan jihar. Shirin na ɗaya daga cikin jerin ayyukan da aka tsara domin tunawa da rayuwa, aƙidun shugabanci da kuma gadon marigayi Firayim Ministan Arewa Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, wanda hangen nesansa ya ta'allaka ne akan sadaukarwa, jajircewa wajen tabbatar halin kan ƙasa da kuma ci gaba mai ɗorewa. Masu shirya taron sun bayyana cewa horon na da nufin farfaɗo da waɗannan kyakkyawan aƙidu tare da wayar da kan mahalarta game da bunƙasar kai, kishin ƙasa da kuma ƙarfin tattalin arziki. Shirin ya kuma yi daidai da manufofin gwamnatin guda 12 na gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Gwamna Umar Namadi, wanda ke baiwa koyon sana'o'i da ƙwarewa muhimmanci a matsayin babbar yaƙi da rashin aikin yi, rage talauci da kuma haɓaka tattalin arziki a cikin gida.
With market relevant skills, promote entrepreneurship, create sustainable livelihoods.
A nasa jawabin, Darakta Janar na gidauniyar Sardauna Memorial Foundation, Abubakar Gambo Umar, ya bayyana cewa shirin haɗin gwiwa ne tsakanin gwamnatin jihar Jigawa da gidauniyar, wanda aka shirya domin girmama marigayi shugaban Arewa.
Young men and women, and indeed, even elders of northern Nigeria towards those values.
Gidauniyar ta Sardauna Memorial Foundation za ta ci gaba da jajircewa wajen kare aƙidu da manufofin Sir Ahmadu Bello ta hanyar shirye-shirye da ke inganta rayuwa tare da ƙarfafa haɗin kai da ci gaba. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Hukumar Wayar da Kai ta Ƙasa NOA ta yi kira ga 'yan Najeriya da su goyi bayan kundin ƙasa na 747, wani shiri da aka ƙirƙira domin ciyar da ƙasa gaba ta fuskar zamantakewa da tattalin arziki. Daraktan NOA na jihar Jigawa, Tijjani Ibrahim, ya bayyana shirin a matsayin wata hanya ta ƙarfafa haɗin kan ƙasa, kyakkyawan shugabanci da dimokuraɗiyya tare da sauran muhimman fannoni na gina ƙasa, zaman lafiya da ci gaba. Ibrahim Sani na da ci gaban rahoton.
Shirin da ke fatan samar da haɗin kan ƙasa da ci gabanta mai taken 747 National Values Charter shiri ne ƙarƙashin hukumar wayar da kan al'umma ta ƙasa da ya ƙunshi wasu muhimman batutuwa bakwai-bakwai da suka haɗa da alƙawura bakwai na gwamnati da kuma bakwai da suka rataya akan 'yan ƙasa domin ƙarfafa alhakin haɗin gwiwa wajen gina ƙasa.
A wannan karo sai aka fito da wani sabon tsari, National Identity Project, wanda zai tantance ma waye ma cikakken ɗan Najeriya. Ɗan Najeriya nan cikakke shine mai kishin ƙasa, mai son ci gabanta, mai son 'yan uwansa na 'yan ƙasa, mai son maƙotansa, mai gyaran muhallinsa. Wannan kawai shine cikakken ɗan Najeriya.
Muhimman saƙonni da ke cikinsa sun haɗa da daidaito, adalci, da'a, kishin ƙasa da mutunta dokokin ƙasa. Hukumar wayar da kan al'umma ta ƙasa NOA ta bayyana cewa gwamnati ta ƙudiri aniyar tabbatar da shugabanci nagari, tsaro da ingantawa da tabbatar da dimokuraɗiyya.
Akwai abubuwa guda bakwai. Na farko dai akwai equality, wato daidaito. Ya zamanto duk ɗan ƙasa an ɗauke shi a matsayin ɗan ƙasa ne, wani bai fi wani ba. Za a yi rabon arziki akan daidai, Wanda suka fi yawa a ba su mai yawa, wanda suke kaɗan a ba su daidai buƙatar su. Sai democracy, shi kansa mulkin demokradiyyar nan akwai abubuwan da ya kamata a inganta shi ya zama dawwamamme kuma mai tasiri, wanda za a ce an sami roman demokradiyya ɗin nan, tunda duk duniya mulkin demokradiyya shi aka amince da shi. To na uku akwai tsaro da kuma zaman lafiya, wanda yake wannan ba a buƙatar ma dogon bayani a kansa. Sai kuma ba da damar aiki da kuma ɗaure gindin kasuwanci wanda ake so ita ƙasa za ta yi.
Ana sa ran 'yan ƙasa su kasance masu ɗabi'a ta gari, su bi doka, yi aiki tukuru, kuma su ba da cikakkiyar gudunmawarsu wajen haɗin kan ƙasa. Hukumar wayar da kan al'ummar ta ce ci gaban Najeriya ya dogara ne kan haɗin kai tsakanin shugabanni da al'umma, tana jaddada cewa ci gaba mai ɗorewa ya ta'allaka kan aiki tare tsakanin gwamnati da jama'a wajen sauke dukkan nauyi da ke rataye a wuyansu. Kan haka ya yi kira ga 'yan Najeriya da su rungumi shirin da sanya manufofin cikin al'amuransu na yau da kullum, tare da goyon bayan gangamin wayar da kai da ake gudanarwa a faɗin Najeriya. Ana sa ran shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai kaddamar da shirin 747 a zangon farko na shekara ta 2026 bisa manufar jaddada samar da shugabanci na gari. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Sani, labaran NTA.
Hukumar fansho ta jihar Jigawa da ƙananan hukumomi sun raba jimillar kuɗi naira biliyan 12.6 ga fiye da 'yan ritaya 5,000 tsakanin shekarar 2024 zuwa Janairu ta 2026. Shugaban ma'aikatan gwamnatin jihar, Alhaji Muhammad K. Dagaceri, ne ya bayyana hakan yayin ƙaddamar da sabon zagayen biyan kuɗaɗen da ya kai naira biliyan 1.51 ga 'yan ritaya 592 a gidan fansho da ke Dutse. Awal Muhammad Kazaure na tafa da sauran rahoton.
Gwamnatin Gwamna Malam Umar Namadi ta biya kuɗaɗe har naira biliyan 5.42 a shekara ta 2024, inda wadda suka kammala aikin gwamnati guda 2,033 suka amfana. Sannan a shekara ta 2025 naira biliyan 5.68 aka biya tsaffin ma'aikata 2,211. Yake jawabi ga waɗanda suka amfana, shugaban ma'aikata na jihar Jigawa Muhammad K Dagaceri ya bayyana cewa biyan kuɗaɗen na nuna jajircewar gwamna wajen inganta walwalar ma'aikatan gwamnati da masu ritaya. Ya ƙara da cewa jim kaɗan bayan hawansa mulki a watan Mayu ta shekara ta 2023, gwamna Umar Namadi ya kafa wani kwamiti domin sake fasalin tsarin fansho na gudunmawar ma'aikata na jiha domin tabbatar da inganci da ɗorewarsa.
Malam ya san cewa ma'aikata su ne kashin bayan tafiya da aikin gwamnati. Idan kana so ka gina rijiya ko kwalta ko asibiti, ma'aikata za ka tura. Shin ma'aikatan da idan suka haƙi cewa idan suka yi ritaya ba su da makoma, ai ba su da wani hoɓɓasa ko wani karsashi na yin aiki. Da aka yi faranta musu shine abu na farko wanda zai yi, kuma su kansu wanda suka yi ritaya da wanda suke kai sun san cewa future ɗinsu is bright. Wannan tusa malam ya rubu ma'aikata, kuma ya san gudunmawa da suke bayarwa, ya san yadda suke jajircewa. Ma'aikatan Jigawa sun yi fice a Najeriya.
Da yake jawabi a wajen taron, sakataren zartarwa na hukumar tsarin fansho na ma'aikatan jihar Jigawa da ƙananan hukumomi, Dr. Bilyamin Shitu Aminu, ya tabbatar da cewa biyan kuɗi naira biliyan 1.51 ya ƙunshi cikakkun haƙoƙin ƙarshe na ma'aikata, ciki har da kuɗin ritaya, kuɗin wanda suka rasu a bakin aiki da ragowar kuɗaɗen fansho na mamata. Ya bayyana cewar tsofin ma'aikatan gwamnatin jiha 188 sun karɓi naira miliyan 562 a matsayin kuɗin ritaya, yayin da tsofaffin ma'aikatan ƙananan hukumomi 154 suka karɓi naira miliyan 318. Haka kuma tsoffin ma'aikatan hukumar ilimi ta ƙananan hukumomi su 114 sun karɓi naira miliyan 283. A ɓangaren kuɗin mamata, magada 36 sun karɓi naira miliyan 136, yayin da magadan ma'aikatan ƙananan hukumomi 31 suka karɓi naira miliyan 81. Sannan magadan ma'aikatan hukumar ilimi ta ƙananan hukumomi 26 suka karɓi naira miliyan 71. Game da ragowar kuɗin fansho na mamata, masu cin gajiyarsu 20 sun karɓi naira miliyan 38. Masu cin gajiyar ƙananan hukumomi 10 sun karɓi naira miliyan 5.73.
Shi ne tsari na farko a ƙasar nan, kuma shi ne tsari da tabbata, shi ne tsarin da kowa yake a wata da shi ko muna da shi. Muna fatan Allah Ubangiji ya taimaka mana, ya agaza mana, ya tallafa mana.
Dr. Aminu ya sake jaddada ƙudurin gwamnatin jiha na biyan haƙoƙin masu ritaya cikin gaggawa, inda ya bayyana cewar hukumar na ci gaba da biyan duk alawus alawus har da na ma'aikatan da suka rasu suna kan aiki. Awal Muhammad Kazaure a labaran NTA.
Wani mazaunin garin Hadeja a jihar Jigawa, Malam Abdulhadi Ibrahim, na neman adalci kan zargin ɓacewar 'yarsa mai shekaru 16, Walida Ibrahim, wadda ta ɓace shekaru 2 da suka gabata. An gano matashiyar a kwanakin nan inda ake zargin tana zaune a wajen wata jihar, kuma rahotanni sun ce an aurar da ita tare da sauya addininta zuwa addinin Kirista a ƙarƙashin wasu yanayi masu cece-kuce. Wakilinmu Ali Adamu na ɗauke da sauran rahoton.
Abdulhadi Ibrahim ya shaidawa labaran NTA cewa ‘yarsa Walida Ibrahim ta ɓace daga Hadeja shekaru 2 da suka wuce, lamarin da ya jefa iyalin cikin tsananin damuwa da ruɗanin zuciya na dogon lokaci. Ya yi iƙirarin cewa an gano yarinyar a kwanan nan, inda kuma ake zargin an aurar da ita a wani yanayi da iyalan ke ganin na tilastawa, tare da wani jami'in tsaro mai suna Ifeanyi.
Kawai sai na ji kiran waya, ina kiran waya ina ɗagawa, sai aka tambaye ni, "Kai ne baban Walida?" Na ce, "Wace Walida?" "Walida yarka." Sai na ce, "Eh, ni ne babanta." Sai aka ce, "To, ga Walida za ku yi magana da ita, amma yanzu buƙatar mu ka zo za a yi muku za a yi maganar aurenta." Na ce, "Imanya maganar aurenta? Ni da aka ɗauke min yarinya nan ta nema ban samu ba."
Lauyan iyalin, Kabiru Adamu, ya yi kira da a gudanar da cikakken bincike na gaskiya da adalci, tare da roƙon hukumomi su bi umarnin hukuncin da kotun majistare ta Hadeja ta yanke a baya, wanda ta bayar da umarnin a binciki lamarin tare da yin ƙoƙarin haɗa yarinyar da iyayenta.
Da ya ɗaga waya sai aka ce Ifeanyi ne Festus, amma ya ɓoye suna, ya ce sunansa Ifeanyi Festus, kuma a doka a bincike da aka yi an gano sunansa Ifeanyi Uwe Onyewenyi. So saboda haka ya ce yarsa da take da taɓa ta ba ɓata ta yi ba, tana hannunsa tsawon wannan shekaru. Ya ce wani da ya ce to ya za a yi? Ce ga ya haɗa su da shi da ita, ya ji muryar ta, ya tabbatar ita ce, to zai turo ɗan uwansa don a tabbatar.
Mahaifin ya kuma yi zargin cewa raɗaɗin da ya biyo bayan ɓacewar Walida ya taimaka wajen jawo mutuwar mahaifiyarta watanni 2 da suka wuce. A halin da ake ciki kuma, rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta tabbatar da karɓar umarnin kotu, sai dai ta bayyana cewa a halin yanzu shari'ar ba ta ƙarƙashin huruminta, domin ɓangarorin da abin ya shafa ba sa zaune a cikin jihar. Ali Adamu, labaran NTA.
Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shiri namu na Kumban Labarai. Ku ci gaba da bibiyar mu domin kawo muku shirin cikin harshen Turanci tare da Awal Muhammad Kazaure. Mu kwana lafiya.
From breaking news to heartwarming stories, NTA remains Nigeria's trusted voice. To our partners, government agencies, corporate bodies, political parties, and religious institutions, thank you. And to our millions of viewers, you are the reason we serve. Through every moment, big and small, we tell Nigeria's story with pride, balance, and integrity. As the new year begins, expect more, better programs, innovative storytelling, clearer signals, and fantastic broadcast deliveries that meet global standards. Together, we move forward with stories that matter. Nigerian Television Authority, Africa's largest network. You can't beat the reach.
Sardauna Foundation flags off life skills training for Jigawa indigenes. National Orientation Agency NOA urged support for the 747 National Values Charter Initiative. And Jigawa Pension Board disburses more than 12 billion naira to more than 5,000 retirees. Good evening and a warm welcome to NTA Dutse News. My name is Awal Muhammad Kazaure. Now the news in details. You can watch NTA Dutse News live on Facebook and Instagram. And don't forget to subscribe to NTA Dutse on YouTube for the latest updates and exclusive stories. In a renewed effort to promote self-reliance and economic empowerment, the Sardauna Memorial Foundation has commenced a one-week life skill development training for Jigawa indigenes as part of the activities marking the enduring legacies of the late Northern Premier Sir Ahmadu Bello, the Sardauna of Sokoto. Muhammad Musa Askira reports.
The one-week life skills development training organized by the Sardauna Memorial Foundation has been officially opened in Jigawa State, targeting youths and women across the state. The program is part of a series of activities designed to commemorate the life, leadership ideals and legacies of the late Northern Premier, Sir Ahmadu Bello, the Sardauna of Sokoto, whose vision emphasized sacrifice, dedication to national unity and sustainable development. Organizers say the training is aimed at reviving these noble ideals while awakening the consciousness of participants towards self-development, patriotism and economic productivity. The initiative also aligns with the Jigawa State Government's 12-point development agenda under Governor Umar Namadi, which places strong emphasis on skills acquisition as a strategy to combat unemployment, reduce poverty and stimulate local economic growth. On his part, the Director General of the Sardauna Memorial Foundation, Abubakar Gambo Umar, explained that the training program is a joint initiative between the Jigawa State Government and the foundation, organized in honor of the late Northern leader.
The state government has rolled out several targeted programs that include youth with market relevant skills, promote entrepreneurship, create sustainable livelihoods.
This kind of training is aimed at equipping the young men and women, and indeed, even elders of northern Nigeria towards those values.
The Sardauna Memorial Foundation says it remains committed to preserving the ideals of Sir Ahmadu Bello through programs that uplift lives and foster national unity and development. In Dutse, Muhammad Musa Askira.
The National Orientation Agency has called on Nigerians to support the 747 National Values Charter, an initiative aimed at improving the country forward socially and economically. Jigawa State NOA Director Tijani Ibrahim described the initiative as a pathway to strengthening national unity, good governance and democracy, among other aspects of nation building, peace and development. Ibrahim Sani has more.
The 747 National Value Charter outlines seven promises by government and seven responsibilities for citizens, promoting shared responsibility in nation building.
We will execute these seven obligations under the elected and appointed leaders. Elected, the president, the governors, the local government chairman, the members of the Senate and the House of Representatives. Likewise, the appointed ministers, commissioners, special advisors, and the like. That is on the part of the country. That is the country, we call that the country promise. Then on the part of the citizens, there is a citizens' code. Another seven obligations that the citizens of the country must exhibit in cognizance of the seven obligations the country do. The country will do this while the citizen will do this. So it's a social contract, an agreement. Seven obligations for the country, seven obligations for the citizens. That is we call 747.
Key values include equality, justice, accountability, discipline, patriotism, and respect for the rule of law. According to the National Orientation Agency, government is committed to fair governance, security, and improved service delivery While citizens are expected to responsibly obey the law, work hard, and promote national unity.
Country, that is the Nigerian promise. We have equality. The government or the country must treat each and every citizen with equality. No sectionalism, no bias in dealing with the citizens. That each and every citizen is equal, irrespective of religion, tribe, region, or whatever. Then democracy. This democracy has been observed or believed to be the best system of government globally. So the government must provide an avenue where democracy will thrive for the benefit of the citizen. We have peace and security, and these are ultimate. Nothing can progress without peace and secured environment.
The agency says Nigeria's development depends on cooperation between leaders and the people, stressing that national progress cannot be achieved by government alone. He therefore urged Nigerians to embrace the charter in their daily lives and support ongoing awareness campaigns across the country, as the 747 National Values Charter, set to be launched in the first quarter of 2026 by President Bola Ahmed Tinubu, is seen as a foundation for unity, good governance, and sustainable national development. In Dutse, Ibrahim Sani, NTA News.
The Jigawa State and Local Government Contributory Pension Scheme has disbursed a total of 12.6 billion naira to more than 5,000 retirees between 2024 and January 2026. The state head of civil service, Alhaji Muhammad K. Dagaceri, disclosed this while inaugurating the latest round of payment amounting to 1.51 billion for 592 retirees at the pension house in Dutse. The report. The administration of Governor Umar Namadi released 5.42 billion in 2024, benefiting 2,033 retirees, and 5.68 billion in 2025, which was paid to 2,211 retirees. Addressing the beneficiaries, Head of Civil Service Muhammad K. Dagaceri says that the payments reflect the governor's commitment to improving the welfare of civil servants and retirees. He added that shortly after assuming office in May 2023, Governor Namadi constituted a committee to reform the state contributory pension scheme to ensure efficiency and sustainability. Speaking at the event, Executive Secretary of the Jigawa State and Local Government Contributory Pension Scheme Board, Dr. Bilyamin Shitu Aminu, confirmed that the 1.51 billion payment covers comprehensive terminal benefits, including retirement benefits, death benefit, and outstanding death pension balance. He explained that 188 state government retirees received 562 million naira in retirement benefits, while 154 local government retirees were paid 318 million, in addition to 114 retirees from local education authority received 283 million naira under the death benefit. 36 beneficiaries from state government received 136 million, and 31 beneficiaries from local government received 81.95 million, and 26 beneficiaries from local education authority received 71.07 million for death pension balance. 20 beneficiaries from the state received 38.16 million, 10 from local government received 5.73 million, while 13 from local education authority received 12.68 million. Dr. Aminu reaffirmed the state government commitment to prompt payment of retirees' entitlement, noting that the board remains up to date in settling benefits, including those of employees who died while in active service. In Dutse, Awal Muhammad Kazaure, NTA News. A resident of Hadejia in Jigawa State, Malam Abdulhadi Ibrahim, is seeking justice over the alleged disappearance of his 16-year-old daughter, Walida Ibrahim, who went missing 2 years ago. The teenager was recently traced and is alleged to be living outside the state, where she was reportedly married and converted to Christianity under disputed circumstances. The report. Abdulhadi Ibrahim told NTA News that his daughter Walida Ibrahim disappeared from Hadejia 2 years ago, throwing the family into prolonged emotional distress. He claims that the teenager was recently traced and is alleged to have been married under circumstances the family considers forcefully.
Involving a security official identified as Ifeanyi Onyewiye.
Kawai sai na ji kiran waya, ina kiran waya, ina ɗagawa.
After these 2 years, just one day, someone over the phone called to inform me that a marriage with my daughter has been arranged in Abuja.
Sai aka ce to ga Walida za ku yi magana.
Counsel to the family, Kabiru Adamu, has called for full and impartial investigation, urging authorities to comply with an earlier ruling of the Hadejia Magistrate Court, which ordered inquiry into the matter and efforts to reunite the girl with her family.
The DSS, we appreciate their effort by apprehending the suspect, but that is not enough. We are asking them to fully comply with the order of the court.
The father further alleged that the trauma resulting from Walida's disappearance contributed to the death of her mother 2 months ago. Meanwhile, Jigawa State Police Command confirmed receipt of court's directive but noted that the case currently falls outside its jurisdiction as the parties involved are not domiciled in the state. In Dutse, Awal Muhammad Kazaure, NTA News. That was the news. Thank you for watching. Good night.
From breaking news to heartwarming stories, NTA remains Nigeria's trusted voice. To our partners, government agencies, corporate bodies, political parties, and religious institutions, thank you. And to our millions of viewers, you are the reason we serve. Through every moment, big and small, we tell Nigeria's story with pride, balance, and integrity. As the new year begins, expect more, better programs, innovative storytelling, clearer signals, and fantastic broadcast deliveries that meet global standards. Together, we move forward with stories that matter. Nigerian Television Authority, Africa's largest network. You can't beat the reach.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da yammaci a cikin shiri na musamman da muke yi mai suna Daga Majalisa. Shiri ne da yake tunatar da al'umma akan ayyukan da Majalisar Dokokin Jihar Jigawa take gudanarwa. Yana zuwa muku ne a duk mako. To, wannan satin muna da babban bako, kuma babban bakon namu ba wani bane, shugaban Majalisar Dokoki ne na Jihar Jigawa, Alhaji Haruna Aliyu Ɗangyatu. Yallaɓai, mu ne maka barka da zuwa.
Na godiya, na godiya.
To, tambihi akan tarihin rayuwarka.
To, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ni sunana Right Honorable Haruna Aliyu Ɗangyatin. An haife ni a garin Ɗangyatin a cikin ahali na Sambo, wato shine kakanmu, ok, wanda ya kafa ma Ɗangyatin. Zan wani ahalin mahaifina dai shine digacin garin Ɗangyatin. Saboda haka ni ɗan digacin Ɗangyatin ne. Na yi primary school a Ɗangyatin. Daga nan da mun gama primary school a Ɗangyatin, na tafi Government Secondary, Senior Secondary School a Aujara. A nan na yi JS 1 to 3. So da na gama Aujara JS 1 3 1991, from there na yi proceeding na tafi Government Technical College Hadeja, inda na yi shekara 3 a wurin na karanta block laying and concreting, wato tsari na gini tun a technical college. Daga nan na yi ƙoƙari na tafi na samu admission a makaranta ta Kano State Polytechnic, wato a School of Technology, in na je na karanta diploma, national diploma akan building technology slash quantity surveying. Abu ɗaya ne ake yi a one department. So certificate ɗin building technology ne da kuma quantity surveying. So ana nan I was employed while Na fara aiki lokacin a Miga Local Government 1997.
Ka fara aiki.
So ina karatu, ina diploma 2 a lokacin. Miga Local Government an ƙirƙire ta I think 1997 ɗin wannan. So bin ba ma'aikata ba waye. So local government chairman na wannan lokacin, Abdulmumin Zareku, ya ɗauke mu aiki a lokacin muna karatu.
Karatu ne.
Muna aiki kuma aka ana muna karatu, ba don komai ba saboda mu mutanen Miga samu Yawwa, saboda ba mu da yawa.
Kuma ba ku da yawa.
Muna nan muna yi, na gama, na samu babbar, na samu diploma, national diploma akan building technology da quantity surveying, maybe ilimin gine-gine da kuma kiyasi na ayyuka kamar gine-gine da dai sauransu. So bayan na gama 1998, na dawo in ci gaba da aiki na. Ana nan ya 2000 sai na applying Bauchi, na tafi yin digiri na digirin farko na akan quantity surveying. So tun da dama na yi national diploma, yawa, to level 200 direct entry suka bani, na samu level 200 a wurin. From there sai na samu digiri a quantity surveying a 2004 zuwa 5, na gama a nan. So ana haka in dawo na ci gaba da aiki na a Miga, ina aiki a Miga, ina aiki. 2008 sai aka mun transfer, na koma Kiyawa a matsayin sectional head building. So it happens dama ni quantity surveyor ne, aka mun sectional head building, na zama in charge of building, the land, the transport. Da lokacin ma wanda suke kamar babu sectional heads, to HOD na wannan lokacin ya ce a abin za ne, tun da ina da ilimin wannan abu, na zama in charge na wannan. To ina cikin yi Bauchi, ok, Kiyawa, ina aiki a Kiyawa 2012, sai kawai bayan an samu Federal University Dutse a 2011, February 2012 kawai sai na resign. Daga can sai na dawo Federal University Dutse a matsayin ma'aikacinsu. Na Federal University Dutse Aka bani head of projects. Ni ne quantity surveyor ɗinsu, kuma ni ne head of project. Duk wani gine-gine da ka gani daga 2012 zuwa 2018 September, ni nake duba su, ni ne nake certifying a biya wannan aiki yayi da dai sauransu. So before then, ina cikin yin karatu, ina cikin yin aiki, 2013 sai na deciding na tafi wannan makaranta. In tafi Federal University din Bauchi, Abubakar Tafawa Balewa University Bauchi. Na je sai in koma yin masters digiri na na biyu, sai na je na yi akan construction management, which da na gama ina ciki. Bayan na gama, sai na dawo still na ci gaba da Ci gaba da aiki na a jami'a ta.
Jami'ar ka ci gaba da aiki.
Ina yi daman dai full time ne program ɗin, amma dai akwai lokaci ina wa jami'a aiki kuma ina Ina karatu.
wannan karatu.
Still na tsallake wani abu, ina ma'aikacin, tunda ni quantity surveyor ne, kuma you cannot practice quantity surveying without abun nan. So before professional qualification. So kafin nan, bayan ina kiyawan, still na rubuta exams na professionalism 2010, sai na samu shaida cewa zan iya aikin quantity surveying in anywhere. Daman su university ma ba su iya ɗaukar ka ba sai ka zama professional. So bayan na zama samu wannan certificate ɗin a 2010, na gaya ma, sai na tafi jami'a. Daga jami'a ina wannan a ciki na tafi ne abun nan. So ana haka a 2018 sai na yi deciding na bar aikin gwamnati. Mutane na suka zo suke ta agitating cewa ya kamata na tsaya a takara, sai gayyace ni in zo na shiga takarar ɗan majalisa.
So daga nan dai ka fara shiga siyasa.
Idan na fara siyasa, ne farkon shiga siyasa. So da na shiga siyasa, Allah ya taimake ni na kafin a yi primary election. Ni dama in na ce zan yi abu kawai, in na sa gaba, to shi kawai da na yadda zan yi, kafin primary election ma na yi resign. A month to primary election, September 2018 na bar aiki, aka yi primary election October 2018. So muna nan, Allah ya taimake mu, February 2019 muka na yi contesting election, al'umma ta suka zaɓe ni with irin wide margin.
Margin tsakaninku da jam'iyyar.
Jam'iyya hamayya. So na zo na zama ɗan majalisa, muka yi ayyuka dai haka, kuma na zama ina nan na zama chairman House Committee on Water Resources, na vice chairman na security, da kwamitoci dai daban-daban a 2019 ɗin nan.
Da shi ne zuwanka majalisa na
Shine zuwa na majalisa na farko.
To yallaɓai, za mu so mu san menene baka sha'awa ko ya ja ra'ayinka ka shiga siyasa?
Gaskiya ni ina da sha'awar na taimaki al'umma.
Dama Tuntuni ne haka.
Ina da sha'awar na taimaki al'umma. Ina siyasa, amma dai irin ta goyon baya, ba wai partisan politics ko kuma tunani na in tsaya takara ba, duk wannan baya ciki. But ka san shi wannan al'amari, in al'ummar ka sun kira ka cewa zo ka yi kaza, to in baka ƙi, maybe wata ran Allah ya jarabe ka.
Ba daɗi gaskiya, ba za a Ya jarabe ka kuma ka ji kana so.
Ka ji kana so. Ganin wannan kawai na yi deciding cewa to tun da sun gayyace ni, wannan Allah ya sa daga Allah ne kawai, bari na
Kuma ka shiga da sa'a, bugun farko ka samu nasara.
Wallahi Allah ya taimake ni, na shiga na samu nasara.
To yallaɓai, gashi that means ka zo majalisa a 2019. To za mu so ka ɗan mana tambihi, wani irin gudunmawa ka kawo majalisa da kuma ɓangaren al'ummar taka?
To gaskiya a 2019 nan da na shigo, na ba da gudunmawa kala-kala. Na farko, muna ɗaya daga cikin mutanen da muka zo muka yi ta ƙoƙarin yin laws Dokoki wanda suka shafi al'umma. Akwai lokacin ana samun problem na dukan yara a makaranta ko fyaɗe ko abubuwa da ya shafi yara. Muka yi ƙoƙari muka yi Child Right Act. Muka zo JICHMA, harka ta JICHMA ta yadda za a taimaki al'umma, asusun lafiya na ma'aikatan gwamnati, which domin yi review now har ma marasa ƙarfi. So abubuwa da yawa da yawa wanda sun impacting a kan sun taimaki al'umma duk muna ciki. Kuma mun yi constituency project bila adadin a lokaci na a wannan mazaɓar, which aikin da na yi ina tabbatar ma babu wani ɗan majalisa a wannan mazaɓar da ya yi abin da na yi. Because na farko, bayan constituency project, ni ina bi, is my hobby, zan bi ne lobby from ministry to ministry domin a samu aiki da za a yi a mazaɓata, tunda ni daman sha'awata na zama na taimaki al'ummata. So tunda mun samu wannan, kaga ya kamata ne wannan don mu ga ya za a taimaki al'umma. So muna wannan again, sai kawai ina cikin 19 ɗin ban gama wajen cika, let me further my education.
Sai ka ƙara koma.
Kawai in kama yanzu haka dai ina PhD a project management a ATBU, kuma ina Bauchin da advanced stage, ina advanced stage, yes.
Ah, masha Allah. Bauchin da ya taka yana.
So ana haka, bayan mun gama, Allah ya taimake mu, still muka sake samun al'umma suka sake ba mu dama, muka yi takara, jam'iyya ta APC ta bani dama in sake takara karo na biyu. Na zo na Allah ya taimake ni a 2023 na sake samun dama.
To yallaɓai, yanzu gashi kuma Allah ya baka shugabancin majalisa a wannan zaɓe da aka zo.
Yes.
Za mu so mu san ya kaji.
To, alhamdulillah.
Ƙarin nauyi ne.
Wannan ƙarin nauyi ne. Wannan ya nuna cewa su 'yan majalisu suna da confidence a kanka. Su 'yan majalisu sun yadda cewa za ka iya musu adalci, za ka iya jan ragama wajen ci gaba a wannan jihar. Kuma ba alfahari ba, 'yan majalisar nan suna ba ni haɗin kai, domin ku 'yan jarida ne, kun sani tun da aka fara wannan tafiyar nan aka sami kyakkyawar alaƙa tsakanin gwamnati da majalisa, ake zaune lafiya a Jigawa. Ba a taɓa jin cewa yau 'yan majalisu sun ce kaza akan gwamnati ba, saboda ba don komai ba, ana abin da ya dace a gwamnatin. Kuma mu daman kamar duk yawanci 'yan majalisar jihohin nan, kowa ra'ayinsa ba neman wani abin duniya, neman ya za a gina jihar Jigawa, neman ya za a yi al'ummar mu su samu ci gaba. To kaji yadda ake so wannan suka yarda da ni, suka bani dama, kuma dai gashi yau shekara 2 da watanni muna tare da su, muna kuma abubuwan da ya dace don gina al'ummar jihar Jigawa.
To yallaɓai, ya alaƙa take tsakaninka da 'yan majalisa tun da farko ma, su mutane wanda kuke aiki tare da su?
Gaskiya ai kyakkyawar alaƙa kenan. Muna da kyakkyawar alaƙa da su, shi ya kawo har wannan lokacin aka zo. Na gaya ma sun yadda da ni, sun ba ni aminci, sun yadda kuma zan yi riƙe musu amana, zan iya jagoranci, tunda babu shugabanci da yake da wahala irin na majalisa.
Gaskiya, gaskiya. Da akwai mabambantan ra'ayi.
Because Bayan haka kuma one among equal, dukkan ku ɗaya. Amma aka ce mutum ɗaya shugabanci Kanku ɗaya, kai kuma ka shugabance su.
shugabanci aka ware aka yi musu.
So kaga wannan ni da kai da waye kanmu ɗaya, kuma babu mutum mai independent, ka gane, mai ko irin Yawwa, independent kan mai zaman kansa kamar irin dan majalisa.
Zauna shi kaɗai. Zaman
Kuma an ce kai haka kuke, kowa ya zaɓo shi, kowa you are equal, kuma kai ne shugabansa. So kaga in babu fahimta da yadda da yanzu ana jin Cece kuce ko wani abu.
Cece kuce.
To alhamdulillah, ina yin amfani da wani dama don na gode musu, domin duk wani haɗin kai da za su bani mu taimaka gwamnati suna yi. So muna da kyakkyawar alaƙa tsakaninmu da su.
To yallaɓai, akwai batun alaƙa kuma tsakanin ɓangaren zartarwa da ɓangaren shari'a, inda dama rukunoni ne na gwamnati guda uku: majalisa, ɓangaren shari'a da kuma ɓangaren zartarwa. Ita wannan alaƙar ya take?
To gaskiya ita ma muna da kyakkyawar alaƙa da ɓangaren duk wannan ɓangarorin biyu, musamman su na executive, su na gwamnati.
Zartarwa, eh, haka.
Na zartarwa, saboda ba don komai ba, su kuma su ne muke direct mu'amala da su.
Su na shari'a ai sai wani abu ya abu na ko doka. Mu dai relationship mu za mu doka, gwamnati sa hannu, su kuma su implementing doka. To haka shari'a. Saboda haka muna da kyakkyawar alaƙa. Kun sani, ina ga a tarihin majalisar jihar Jigawa, ina ga ba taɓa, in ban son kai ba, ba taɓa majalisar take da kyakkyawar alaƙa da gwamnati wannan uffan ba taɓa ji ba tsakanin gwamna da 'yan majalisu ko tsakanin 'yan majalisu da mutanen gwamnati. Kullum tunaninmu ɗaya ne, ya za mu ci ciyar da Jigawa gaba. To kaga me zai kawo matsala? Shi shugaban gwamnatin tunaninsa kullum al'ummarsa, tunaninsa mutanensa, tunaninsa ya za a taimaki talakawan jihar Jigawa. To kaga me zai kawo problem? Mu ma shi ne tunaninmu. To kaga mun yi tunani a wuri ɗaya, muna da kyakkyawar fahimta. So kaga babu wani abu. Daman in da son zuciya ne shine za ka ga ana rashin daidai ko kuma tashin hankali.
To labai, kamar batun ayyukan mazaɓu, kamar yau ma, jiya ma ka je ka ƙaddamar da wani, yau ma ka je ka ƙaddamar da wani. To ya abin yake?
Eh, na zo da wani tsari ne a bisa shugabanci na. Mun duba mun ga cewa human capital development wani abu ne mai mahimmanci, irin gina ɗan adam wani abu ne mai mahimmanci. To muna da kuɗi da ake ware mana wanda muke ayyuka a ministries na, wato na aikin mazaɓu. To ganin wannan muka ci to abin da za a yi, mu ware wani abu mu gina mutanenmu. Ba don komai ba, idan ka gina ɗan adam to kamar ka gina dukkan al'umman ne. Masu ƙananan sana'o'i shine muke ba su jari daga 500,000, 200,000, 100,000 har 10,000, kamar mata wanda suke gida, because masu awara, masu yin ɗan wani ƙananan sana'o'i, ka gan ka ba su naira 10,000 zan samu kuɗin sayan kwanon wake da mai don su samu su yi, su fara wannan abu for start. So muga cewa to tunda haka ne, mai girma gwamna dama a top point agendansa empowerment is part of it. Ya muka ce a to ai mu ma tunda muna da wani kaso, mu je mu ciri wani kaso a cikin wannan kuɗin ayyukan mazaɓin domin mu fara wannan abu. Ga wasu members miliyan 30 suke wawware, kusan haka aka wawware ake zuwa ake rabawa al'umma domin su inganta kasuwancinsu. Wannan shine muga cewa to ya kamata mu yi yanzu so far wajen local government 20. Wannan kuma 2024 ne, we will still come back.
2025 ma
yana zuwa. So za mu dawo before the end of the year runs, za mu ci gaba da
So kenan wanda ba samu ba sai su kwantar da hankalinsu, akwai sauran dama tana zuwa.
Insha Allah akwai sauran.
To yallaɓai, akwai batu nake so koya dai a faɗakar da mutane. Mutane suna kallon aikin majalisa a wani abu daban, kuma bayan ba haka ba ne aikin majalisa.
Yes.
So za mu so kaɗan mana ɗan tambihi kaɗan akan ayyukan majalisa muhimmai da mutane za su sani.
To ayyukan majalisa guda uku ne. Na farko, yin wakilci, wanda shi ne mutane farko suka fara zaɓar mu. Sun turo mu wakilce su domin dukkan abin da ya tashi na kare haƙƙin mazaɓinmu mu tashi mu yi. Dukkan abin da ya kamata mu nemo don mazaɓinmu su amfana mu musu. Kuma dukkan wani hukunci da za a yi a majalisa ko a jiha suna da wakili. To kaga shine na farko. Na biyu, yin dokoki. Dokokin da za su sa al'ummar Jigawa su zauna lafiya, tattalin arzikinsu ya tashi da dai sauransu. Don shi ne aiki na biyu. So na uku shine bibiyar ayyuka na gwamnati. Kamar budget kansa da za a yi, yana cikin doka. In muka yi dokar kasafin kuɗi, to wannan dokar kasafin kuɗi za mu bi mu ga cewa abin da gwamnati muka ba ta approval shi ta yi, abin da gwamnati muka ce mata ta yi shi ta yi, abin da muka ce Abin da ake sa a budget shi aka yi. To wannan shine oversight za mu bi. Kuma oversight din ba wai na budget ba, akwai policy, akwai programs. Gwamnati za ta tsara cewa za ta yi policy kaza, mu bi mu ga cewa to policy nan ta ce za ta yi, ta yi. Gwamnati za ta ce za ta yi programs kaza, mu bi through committees na majalisa, a je a bincika a tabbatar cewa wannan abin an yi shi. Shine kamar check and balances. To wannan su ne manyan ayyuka na majalisa. Shine na ce ma har ribar kafa muka samu, wanda shi mai girma gwamna is his prerogative, abu ne na executive to implement abu nan, amma yake ba muka yi roƙa ake ba mu constituency project muke sa a ministry. Ba mu muke yi ba, kuɗin ake ba mu ba, a'a, projects wasu wannan kuɗin za mu sa Ministry of Water Resources, Agriculture ne, health ne, education ne, mu sa. Kamar yannan, kamar wanda empowerment din ma, a Youth Empowerment and Employment Agency muke sa kuɗin, su ne suke control kuɗin. Mu za mu kawo beneficiaries, saboda haka za su biyo kamfanuka su je a gaya za a tantance a raba wannan mutane. To kaji yana al'amuran.
Yallaɓai, akwai wani kwamiti da kake shugabanta na PCRC. To nan kwamiti na san ya taka muhimmiyar rawa musamman wajen ganin zaman lafiya ya dawwama a jihar Jigawa. Za mu so shi ma kaɗan yi mana bayaninsa.
To PCRC ka Police Community Relations Committee. Wannan kwamiti ne na daidaito tsakanin 'yan sanda da al'ummar gari. Wannan kwamiti aikinsa shine na farko mu gaya wa al'ummar gari waye ɗan sanda ma. Mu gaya al'ummar gari ɗan sanda yana nan a tsaye don ya taimake ku. Mu gaya al'ummar gari ɗan sanda ba maƙiyinku ba ne. Ɗan sanda gwamnati ta turo shi don ya tabbatar da zaman lafiya, ya tabbatar da kare rayukanku, ya tabbatar da kare dukiyoyin al'ummarku. So wannan shine mafi mahimmanci ayyukan police community relations. Shi yasa su kansu kuma secondly, inda wani abu za a taimaki 'yan sanda wanda zai taimaka ayyukansu, wannan kwamiti shi ma yana neman duk yadda zai wajen masu hannu da shuni ko wani abu don a tunda shi aikin tsaro na kowa da kowa ne, domin a taimake su. Shi Malam Umar mutum ne nagartacce, mutum ne mai jajirtacce, mutum ne mutumin kirki, kuma malami mai tsoron Allah tabariyu. Malam Awal, na san malam, amma ba mu yi irin mu'amala da shi ba sai wannan shugabancin da Allah ya bani na kaki majalisa. Ina so in tabbatar ma Malam Umar Namadi ba duniya ce a gabansa ba. Tunanin wannan, in kuna zance da shi zai ce ma ka ji duk abin za ka ji tsoron Allah. In kuma dukiya ce, shekarar ka nawa a duniya, nawa za ka yi a duniya, me za ka yi da wannan dukiyar? Saboda haka Malam Umar tunaninsa al'ummar Jigawa. In ka duba kamar yana gaya ma, yana zuwa abin da ya fara yi, ya establishing agency, Youth Empowerment and Employment Agency, don ya fahimci cewa matasa sun zo sun taimaka a harkar
Harka an kai ga nasara.
An kai ga nasara. Ya ga ya ci to ta yaya za a taimaki wannan mutane? Sai creating wannan ministry din muka agency muka yi mara shi ba tunaninsa ya za a yi jihar Jigawa ta ci gaba.
Kai mata
Yes.
To shi kenan sa, sai a ƙarshe ƙarshe, maybe ko kana da wani sako ko wani fatan alheri da kake
Eh, to saƙona shine kamar yadda kai magana, muna roƙon al'ummar jihar Jigawa da su ci gaba da mai girma gwamna addu'a, da mu wanda muke aiki da su da gwamnatinsa, da Allah ya riko da hannayenmu, Allah ya taimake mu, ya sake ɗora mu akan daidai, mu yi abin da za mu yi domin kyautata al'ummar da suka zaɓe mu. Allah ya ba mu dama, muna roƙon addu'ar su, su yi mana addu'a, Allah ya ba mu dama wannan abu da aka ɗora mana na haƙƙi mu sauke. Su yi mana addu'a Allah ya ƙara ƙarfafar mai girma gwamna da gwamnatinsa.
Ta yi ci gaba da yin ayyuka na alkhairi a jihar Jigawa. Kuma ina roƙon al'ummar jihar Jigawa, zan yi amfani da wannan dama, da su fito kwansu da kwakwarsu su je, wanda ba su da rijista, wanda suka yi shekara 18, su yi rijistar katin zaɓe, ba don komai ba domin su ƙara riƙe da sai da muhe da katin zaɓe za ka iya zaɓen kowa a wannan ƙasa. Da ƙarshe na kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
Ƙarshen shirin Daga Majalisa na wannan makon. Sai ku tara da mu mako mai zuwa domin ganin wani ƙayataccen shirin. Mu kwana lafiya, Allah shi ba mu alherinsa.
Alhamdulillah.